Kamin Ali ya fara buge ni sai da ne mai sabar yau.
Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a hannun dama na a yau ina tare da Dogo Mai Takwasara, tsohon sarkin dambe, tsohon ɗan takarar ƙara komawa neman sarautar dambe, kuma ɗan damben da ake ta cika bakin cewa ko ake ta abin da ya yaɗawa cewa ya kamata sarki, wato Dogo Mai Takwasara, ya ajiye yaƙi. Kuma dai yaya ne a yau wannan zaman za mu ji Dogo yana jin wannan kiraye-kirayen, wani shawara ya yanke, ina aka kwana, ina kuma za a tashi. Dogo, barka da kasancewa da kai.
Barka da Abubakar Funtuwa.
Yan kallo sofa.
Kowa yana kallon sakar.
Ko
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Dukkan masoyan mu gaba ɗaya na Najeriya da wayanda aka kusa gare mu, ina mika dubun gaisuwa.
Me magana?
Shine Dogo Mai Takwasara, Dogon Genga, ko kace zamani. Duk dai ba ƙarya ba ne.
Kama yaro kaɗan ko yawa ake jawa?
Na yi ma yaro nisa kuma na mai yawa, sai dai baban yaro ko kakan yaro.
Bari abubuwan da ka sa ka san kan fara hirar nan ya ce to me wanda nake nema wanda bai faɗa min ba. Haka aka yi ko? To kuma na san ka faɗi komai, amma akwai abubuwan da baka faɗa ba.
To faɗa yanzu.
Batun da fara buɗe da shi na cewa yanda al'umma suka yi ca da batun cewa ya kamata Dogo Mai Takwasara ya aje yaƙin hannu. Da yanda ake cewa Dogo Mai Takwasara ya kai mataki kaza. Ban san ko kana jin wannan faɗa kira
Ba abin da bana ji.
Wace shawara ka yanke? Ka yadda wace magana ka yadda wace magana?
Ai Shawara guda shine shawarar da na sa a raina, Allah dai ya bani hanyar da zan buɗa sana'a mai kyau wanda yake yafi wannan sana'ar da nake ta yanzu, dambe. Don Allah ya da na samu wannan wadata na bar dambe. Ni da dambe sai dai kallo a waya, a gidan damben ma sai dai in yi ritaya.
Baka zuwa?
Aya. Ai ka san an ce ma gurma da. Duk inda an ce ma gurma da wannan ya bar dambe. To ba lalle ba ne ka gaishe bariki.
Kawai na gida.
Ai kawai gurma da kaji an ce ya bar dambe yana gida. Walo noma, walo wata kasuwanci ta daban.
Sai bukukuwa in sun fata kila an neme shi.
Yawwa, irin bukukuwa hakan na irin manyan buki na kara hakan na za a iya gayyata ka zo ana gamawa ka koma yanda ka fito.
Na kara.
Amma wai kawai dai kai dan dambe, tsohon dan damben gurma da haka yana yawo bariki, yayi gidan damben can, waye wancan gari, yayi wancan gari, a babu shi. Kuma ka tsaya ka yi tunani, ka yi nazari, waye ne tsohon dan dambe na gurma da mu wanda ke yawo? Babu shi. Duk wanda ya gama yayi gida. To ni ma ina fata alkhairi, Allah ya kawo min hanya wadda tafi wannan, in riƙe ta hannu biyu in bar wannan wasa. Waɗanda suke ciki kuma Allah ya fidda su lafiya da suka shiga lafiya.
Tun da ka taɓa wannan wajen, bai kamata in wuce ba, ya kamata in ji. Ko ka taɓa hasaso kuturan cewa me yasa sauran 'yan ƙungiyoyin ɗin sun bar damben ake ƙara ganin su a gidajen dambe?
Eh, to wannan gaskiya sanin gaibu sai Allah. Saboda ni ban san me ke sa wai ka bar dambe kuma ka san wannan barikin ba ci gaba ba ne fa in ka bar sana'a ka fa. Dama bariki daɗin ta kana da sana'a yi. To ka bar sana'a ka baka da wata sana'a, me zaunar da kai? Kawai kai gida ka koma wurin iyayenka in kana da su, in baka da su ma Dole dai ka iske iyali, in ma ba iyalin dai Dole ka iske ƙasa wanda mahaifinka ya bari, gida kenan ko.
Iyali. Yan uwa.
To ka koma gida ka kama gona kana aiki, in kuma kana da wata hanya ko kuma kilan ma kana gida Allah zai buɗa ma wata hanya, ko kuma wani ya zo ya buɗa ma wata hanya ta daban wanda baka tunani.
Da kai wannan magana sai muka ga cewa a baya bayan an ga Shamsu kanin Yemi ga Ebola ko tsumai aka saka dawo dambe. Ya kaga wannan abun, ya kuma kaji?
To gaskiya ba abin da zan cewa, abin da ya zarafta ne na Ubangiji, sannan kuma baya ga haka rashin sana'a ne. Saboda gaskiya son samu dan dambe dai in dai wanda duniya ta haska ne, tauraron ka ya tsaya, duniya ta ji ka, ko da ka bari ba a mantawa da kai. To ya dace kamin ka aske ka san hanyar da zaka bi, wata sana'ar da zaka riƙe Ya zamanto eh ka bar dambe amma kuma ga kasuwancin da kake yi.
za ta iya riƙe ka.
To kaga in ka samu hanya, to ko da kana bariki dai an san dai kana da kasuwanci. To baka da kasuwanci, sana'ar da kake ka bata, me amfanin barikin?
Kana ganin dalilin sa kila ma suka dawo dambe kenan?
Eh, to kuma yana ba ma dalili shine mana. To in ba shi ba akwai wata sana'a ne? In suna da wata sana'a ai ba za su dawo dambe ba, ko ba haka ba ne? To fata alkhairi dai, yadda muke fata mun shiga lafiya, mu dai Allah ka fidda mu lafiya, kuma mu ba ma fata mu bar dambe mu dawo dambe.
Dogo ya ce da an ji ya bari, to ya riga ya bari.
Ni na bari gaskiya.
Kuma haka ya kamata kamar yadda sauran yan muna faɗi. To bari in ƙara komawa a yaƙi da aka yi da Alƙanin Bello da Dogon Dogo Mai da Dogo Mai Takwasara, har abin da ya shafi yaron shi, wato Dogon Dogo Mai Takwasara. A wasu na ganin cewa bai kamata wai da ka bar sarauta kuma ka ƙara dawo neman sarauta ba. Haka ne ko kuma dama ana faruwa?
Ha? To ba duk lada ake sallah ba?
Eh.
Eh?
Haka.
In ba duk lada ba ana sallah?
A.
Eh, to kuma ai nema ne, ɗaki da duhu ne, mace mai ciki ne.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Baka san ranar da za ta sauka ba sai ranar da Allah ya saukar da ita. To kuma don sarauta ai babu. Eh, to kuma shi alimi ya dawo da shi.
Tunda shi ma ƙarewa ma shi ke kan sarkin.
Me yasa ya dawo? In gaskiya ne ai shi ma sai ya sake mu wani ko ba haka ba ne? To mu ma ai Wasan in dai wannan dambe ce ta sarauta, to babu wani abun da ke bata mana da, saboda kaga mu mun riƙe ta. Daɗi ne, wahala ne, mun santa. Ko ba haka ba ne? Sannan wannan sarauta komai dai Allah ke yi ne. Ko ba haka ba ne? Amma son samu matasa a ce yanzu su ne za a ɗora mu wannan wasa.
Sarautan.
Sarauta. Eh, to kuma ai hawan hawan ne. Me yasa ana canza a siyasa? Ai da ai siyasa ba APC take fitowa ba ko? Kuma ba PDP ta hito ba. Asalinta tun lokacin akwai can NNPP ne, NNPP ko NPN, yawwa.
Akwai wasu N
To kaga ai zuwa ake ana juyawa, zuwa ake ana juyawa. To mu fatan mu dai yadda aka yi wannan lafiya, Allah ya nuna mu da wata shekara lafiya, ko da ba ma nan dai na sa akwai na bayan mu, ko ba haka ba ne?
Sarki yana cewa Alƙarin Bello wai yanzu kisa ma da ka fi shi, yanzu kuma kamar an bar kamar yanzu.
A ƙarya haka, ni har yanzu ina gaban sa wallahi.
A kisan?
Ko baiwa Allah ne ina gaban sa. Shi waye alin waye?
Daga lokacin yaushe? Akwai lokacin da ka taɓa gaya min adadin kisan da aka yi kafin ka faɗa lissafi, kisa dole tsakaninka da shi.
Ni wallahi yanzu ma ni ce ma ga da ni mai ma na manta.
Eh, amma da can akwai lokacin da ka kirgar da iya wanda ka yi tunawa.
Eh, to ai kuma lokacin da nake gaya ma, a lokacin kamin ya fara buge ni ne na mai 7-0. Kamin Ali ya fara buge ni sai ne mai 7-0. To daga baya ya buge ni in buge shi, ya buge ni in buge shi. To kaga babu yadda za a iya ce ya ci mi wai kuma har ya wuce ni. Abu zai yiwu ba. Ko ba haka ba ne?
Sai wanda yawanci ake kawo mashi shine Alasa. Labaran ya ce wai bige da Dogo Mai Takwasara ba suna ba ne ba, saboda haɗin moyi a wata waƙar shi yake cewa wai dan jika ya bige kaka ne, to me yayi?
Ah. To akwai abin da suka hanga ne.
Na.
Ko ba haka ba ne? Amma ni ai ina nan kan bakana. Ni na kwana biyu, amma kuma rana dubu ta barawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ina nan kan baka.
Baka hakura ba?
Ni dan dambe kowaye ne, ba Alasan ba, kowane ne. In dai dambe ne to lahiya launi. In dai kaga ina daure hannu in tube in shigo cikin fili, to lafiya lau.
Ko da yana bige ka?
Ko da yaro ko da babba ko ma da waye, ba wani askis. To ai ni na gama gudun ruwa na gaba ɗaya. Ni yanzu fa dambe sai dai in nemi abinci. Waye ne zan da kana yi suna? Sai dai dan dambe ka kokarta ka buge Mai Takwasara a san waye ne ya buge ni.
Ya ci abinci.
Kuma kai ka sani, ba sai an gaya ma ba. Ni na zama sikeli yanzu fa. Ni sikeli ne abin awo. Ko ba haka ba ne?
Mutum a nan mutum yake auna ƙarfin shi ya ga cewa ya isa ko bai isa ba.
Nan zai Yawwa, in ka isa nan ne za ka gane, in baka isa ba ma nan ne za ka gane. Ko ba haka ba ne? Sannan kuma akwai wata wasan da zaka tsaya da ganin ta dai an san ka tsaya, ko kuma wata wasa kana shiga an san dai eh ka dai yi, amma ba don yadda ake son kai ba. To kaga irin dambe Alasan shine dambe, shi zaka tsaya ko a buge ka ko ka buge, shine dambe. Amma dan dambe ka nuna zara zaka yi, ba za ka tsaya ka yi dambe ba, me ya amfanin zarar ka?
Wato a cikin masu roka dambe ka yarda da kamun liddan Alasan tunda yana tsawa.
Yawwa, to ai kaga ni dama irin su nake so. Ai yanayin dambe Alasan yanayin damben Jansina. Saboda su da sun da an taka ga sunan zuwa.
Kawai.
Eh, to kai kuma kai da abokin damben su, in kana shirya aka shirya, an baka shirya su haka sunan zuwa.
Ba jira.
Ba gira.
To kai
Amma kuma ni dama buƙata nake ire-iren su, don ni na tsani ni na ma tsani ma dan damben da ke gida, ni na rusun da taka mu ɗaya in ji duka ta haɗo min.
Matafi, ka fi son Kawai.
In dai baka buge ni ba, to duk lokacin da na buɗe ido na ganka, to ha kama jikinka dai.
To amma yan dambanku, musamman yaranka, suna ganin cewa kamar wai kana baka tashi, wai sai ka tsaya, wai kana irin wasan da ka saba sai kana tsin nan. Kuma sun ce ba natsuwa ya kamata kai a irin wannan yan damban zamani ne.
Ba su da hankali. Haka dai kawai sai in shiga haukace. Ai ni duk wanda ya san dambe na tun azal. Ni dama a natsi nake dambe. A natse nake yi, ni ba ruwana da wata haukar dambe. Ni haukar dambe ba aje ta cikin kawai dai a natse. Walo ni walo kai. Da kayan ƙuro ba da kai ba, ko kuma in nayin ƙuro ba da ni ba, ko kuma sai abin da Allah ya yi. Amma ni wai kawai ta kare pap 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 ɗin nan. A ni ba yin ta da ni.
Kawai.
Eh, in kuma kai mahaukaci ne kawai Allah baka sa za ka yi buge ni a cikin hauka, amma na da dunni kuma na riƙe ka, wallahi ko an ce gobe ka kare ba za ka dawo ba.
Hira baya bayan nan, Dogon Messi, kullum sunan ka yake ambata da bahagonka. Me ya tsakaninka Dogon Messi? Ko na hantaro ka na ga.
To waye shi halan? Waye Dogon Messi? Ni ban san wani Dogon Messi ba.
Ya ce kan je amma idan ka ce ba za ka yi wasa ba.
Waye ne? Shi waye?
Dogon Messi.
Eh, to kuma ni ai na tsin dan nan da baya tsayawa ne. Shi kawai abin da yake faɗa wai shi kawai baya da kuɗi. Wai to ga warin ka nan baka tsaya kai dan da su in kuɗi ake so, tunda ni in ka kama ni ba tsayawa za ka yi ba. Ƙarshen ta in mun zo sai mu kama wani yawo yawo cikin fili. To ni kuma duniya na tsani in kama yawo cikin fili. Kawai ƙara ka buge ni kai tsaye in san na faɗi, ko kuma in buge kai tsaye, ko kuma in wahala ce ko mu ya tsaya mu wahala da kai. Saboda Allah ke yi, ba mai yi daga cikin mu.
Na ga ana so ka tashi, barin baka, amma da ƙarshe zaka kana shirin barin da in ka samu kamar yadda ka yi wannan magana. Kana ganin cewa yanzu Gurma ta yi tsayuwar kafa, tana tsaye da kafar ta, tana da 'yan wasan da za su iya fitar da ita kunya kamar yadda kake fitar da kunya?
Wallahi ina gaya ma yanzu ga ina zuwa Kebbi, birnin Kebbi, ko kuma in je Sokoto. In tirela biyu hake so na Gurmaɗa ina kwaso masu.
Amma za su iya yin abin da kai kai?
Kamar ya? Ai sanin gaibu sai Allah.
Eh, amma
ai ban sani, ni kaina ai ban san ina zama haka ba. Ni kaina ban san ina zaman towa haka ba. Abun na Allah ne, amma gwanne ba sa karewa a Gurmaɗa. Kuma baka san akwai Gurmaɗa ba sai ka je Sokoto da birnin Kebbi, za ka gansu in tirela 10 ka je da su kana ciko su da yan nan Gurmaɗa.
Yanzu idan ka tafi a naka a bayan ka kana ganin su waye kake ganin cewa har yanzu za su iya mai gurbin a cikin
Ga sunan, ga dogon dogo, ga Bahagon Zayanu, ga dogon Bahagon Zayanu, ga Garkon Kurma, ga Autan na Aisha, ga kai sun yi miliyan 1 inda Gurmaɗa ne. Ina gaya ma gaskiya, sun fi a ƙirga matasa masu zafi ga sunan barkace bayan waɗanda ma ba su fito ba, kuma ga sababbi nan suna shigowa guda guda cikin Gurmaɗin mu.
Ta yiwu ana ganin kamar za ku yi sanyi lokaci ɗaya da kai da Bahagonka. Ya kake ganin
To ni na yi sanyi yanzu, babu ya sanyi, ai shi saurin sanyi don ko da ya fito ni cikin hauka ne, kuma har yanzu ne ba bari ne ba. To ai bai dace a ce shi ya sanyi ba, ya dace a ce har yanzu yana cikin hayakin sa.
Amma kana ganin ai shi ma ya yi.
Kai ya ma wuce yaƙin, yana wuce yaƙi. Wagilin wagilin ne.
Kawai.
Wagilin wagilin ne inda ɓangaren dambe ne.
To yanzu an faɗo wasu irin su Dogon Isa, irin su Bahagon Alkansila, ban ji kuna kawo su a cikin lissafi ko kana ganin ba?
A'a, kai kuma ai mutane in sun yawa ba za ka kawo su ba. Ai su Bahago Alkansila babban da ƙaramin da Manun Garkuwa, ai ba wanda nake bari, duk kowa nawa ne. Ba wani yaron Gurma da nake tsanuwa a ce yau ga yaron Gurma da ya zo in ce mai ni kai wannan baya yi man. Ni wallahi duk Gurma da ba wanda baya bani respect, kuma babu wanda bana yi inda yaro ne.
Kuma kowanne kai da hannun shi.
Kowanne ne na yarda da shi, sai da abin da Allah ya yi. Kana naka, Allah na nashi, ko ba haka ba ne?
Akwai yara da suke yaranka ne waɗanda na san ba 'yan Gurma da ba ne ba a cikin su a arewa.
Da wa da wa kenan?
To ina san yara da yawa
Eh, to ai kai da ka tono wannan magana sai ka faɗa na ji da waye da waye.
In faɗa kuma ka ce na faɗa?
Ai to kuma in ka faɗa ai dole a gane su waye ne yara na waɗanda ba Gurma da ba, dole kuma a san su waye ne. Ni ma zan baka amsar da ka tambaya.
Mu tona ta nan?
Eh, a tona mana, ai na so a tona galmat, a tono ta ƙasa.
Mai Takwan so yake yanzu gabe yake a yi ritaya. Wato idan aka tono garin mai yana ganin cewa an aka fasa kwan kowa ma ya fashe. Ni da zai bari a cikin hidimar tawa ta jike.
Ta ƙarasa can da kai da wayarka. Ni dai na hira na wuce.
Masu kallon wani matsaya a nan. Tunda na ga ana ta ɗaga mu hannu ne. Ana so a ɗauki dogo a tafi da shi ba sai ina za a je dogo ba. Gayya gare shi, taro gare shi, kuma ya taho da boka, duk da boka ya ce
Cikaji ba. Boka cikaji magani sai Allah. In dai gani ga boka. To Ya tuba da me?
ya ce to amma ya tuba. Abubuwa ya ce yanzu
A sai dai gina ƙwaron da ya tuba, amma bai tuba ga nan duka. In dai ya tuba ga ginan ƙwaron da don ba sana'a ce ba, don ni wallahi kowa ke ce min in je ginan ƙwaron da ba so na ya kai ba.
Wannan shiga ramin.
In shiga rami daga nan ya kai daidai kamar hauka. Wallahi ba zan yi ba.
To wani gani yake gare shiga ramin nan da aka kawo mai wannan hannun.
Na rage da Allah daga yanzu ga ai ta kiɗi na har bayan sallan mangariba na hiyar da haka nan gidan nan Da in shiga ni abun da ya kai daidai ramin ƙwaron da an yi ta gina kamar ɓera, wallahi ba zan je ba.
Ai ta dukan ka.
Wannan sai su boka. Boka ce ga su dogon gyallu.
Dogon ai ya ce shi ma.
Sannan kuma baka zo wani abu ba. Ai akwai wani tsohon ɗan nan wanda ya fara ginan duki ya bari. Cikan gulmare.
Cika.
Ai ya fara gidan. Kuka je Amma kuma ya ce akwai kuɗi.
Masu kallo. Akwai kuɗi a ciki.
Amma akwai wahala.
To kai me yasa baka zaɓi wannan?
A ni ba zan yi ba tunda ba bera nake ba, ni ba zan je rame ba. Da ka gani a rame mutuwa na yi.
Gara a shimfiɗar da kai a fili.
A kawai a cikin fitar da ni a fili, Allah ya dawo da ni cikin minti 30 ko 20 ko 15 ko sakan 5. Hankali na ya fi kwantawa.
Masu kallo, za mu tsaya a nan saboda lokaci. A madadin Dogo Mai Takwasara, suna Abubakar Adam Funtuwa. Mu kasance da ku a cikin shi na gaba kuma an tasha ta AA Funtuwa TV, Facebook da YouTube. Kamar akwai abin da kake so ka faɗa na hana ka.
Eh, gaskiya ne akwai.
To ga mu masu kallon mana.
To salamu alaikum ɗan kallon mu gaba ɗaya, na nesa da mu da na kusa gare mu, da manya da yara da mata da maza da mutum da aljani da ɗan kowane. Ai akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen banza.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
To kowane ne, ni abin da nake fata yadda Allah ya haɗa mu lafiya, Ubangiji Allah ya raba mu lafiya. Kuma wannan taron da muke kawo mutane, yadda aka shigo lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Sannan 'yan kallon mu gaba ɗaya, to fatan alkhairi, ni fa na yi kusan ritaya, don haka ina
A shirin su aje kuɗaɗen su na wajen bikin sallama.
ai kawai a shirya In dai kawai na ga sallama, in Allah da ni ma zan yi ritaya. Allah ya kawo mu hanyar da zan bar damben nan. In Allah ya da sai dai labari, sai dai ta waya, sai dai in ce Abubakar Huntuwa ka zo nan, ina Sokoto ko ina birnin Kebbi, ka zo ina hotel wuri kaza, ka zo in baka na ruwa sai ka koma gida.
Masu kallo, Na baku lafiya.
Fatan alkhairi ne. Yawwa.
Bisala.